Rumfar Kasuwa, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabbansa da marna suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Rumfar Kasuwa, littafi na 9, yayin da littafi na 8 mun dakata ne daidai inda idan kuwa haka ne, tabbas kafin ya shawo kaina sai na ɗanɗana masa irin gubar da ya lasar mini yayi niyyar bari na. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya baki ɗaya. Ya ni kan wannan maganin ban san kamshinsa, ka daina bani in sha don Allah. Halima ce take ta faman mita tun da Suleiman ya tasa ta a gaba da magungunan ta wai sai ta sha. Haba yar kanwata, ki ɗauke numfashi mana, ai babu ɗaci maganin, kuma kamshin sa ma ba mai hawa kai ba ne, kin ji ko? Ya haƙuri. Tana mita tana ƙorafi dai har ya gama lallaɓa ta, ya ɓalla mata magungunan ta shanye. Baya ta yi sosai za ta kwanta a jikinsa, ya saurin tare ta ce, daga shan magani kuma sai kwanciya? Kinga, taso mu je ki dan tattaka, gashi ma duk kafafuwanki ma sun fara kumburi, tashi kin ji ko? Idan ta ya kawo ruwa, ta noke kafaɗa ta ce, ni dai sai dai ka goya ni. Fuskar ta ya kura wa ido yana kallon ta, sai da ta hura masa iskar bakin ta kafin ya dawo hayyacinsa, yayi dariya yana taɓa hancinta. Hawayen da ta makale suka gangaro, ta ce, dama ai na san hanci na kake kallo, ni wallahi cikin nan duk ya biya maida ni wata kala. Rungume ta ya ce, la to yi haƙuri kin ji ‘yar ƙanwata, ai cikin nan fa kiwuye miki sosai, kuma koya a kika zama ma ni dai ai a haka nake son ki, ai ke ɗin nake so, ba wai cikin ki ba ko kuma surar ki ba, don haka kada ma ki damu kin ji. Umma, ba wani nan duk ba wani nan duk daɗin baki ne, to ka goya ni in kana so in daina kuka. Fuskar sa ya kwaɓe ya ce, ayya, ai idan na goya ki za ki latse, ‘yar mu fa za mu danne ta. Ko kina son mu ji mata ciwo ne eh? Girgiza kanta ta yi, sai ya kama hannunta suka fita can bayan gidan suna zagayawa cikin hikima don baya so ta ce ta gaji. Yau Lahadi gidan mama suka wuni tun safe har kusan magariba. Mama da su suna sai faman tarairayar ta suke, ga kuma Aisha da ta zo daga Funtuwa, ita ma sai ɗokin haihuwar Halima take. Bayan sallar magariba Suleiman ya shigo, aka dasa sabon hira. Aisha ta ce, yaya, dan Allah ka bari mana na zaɓawa yaro ko yarinyar mu suna idan anti ta haihu. Hararanta ya cikin sigar wasa ya ce, lalle yarinyar nan, ai kya bari dai idan za a yi haihuwar na biyu, amma ba wannan ba. Domin dai na zaɓi suna biyu, na mace da namiji, idan Allah ya kai mu ta haihu lafiya. Halima ta sunne kanta cikin matsananciyar kunyar mama da ke gurin. Gyaran murya maman ta ita ce, idan kun gama rashin kunyar sai ka tashi ka ɗauke ta ku tafi gida. Hannu ya sa yana toshe bakinsa yayin da su suna da Aisha ke masa dariyar abin da ya yi. Miƙewa Haliman ta yi ta nufi ɗakin mama tana haɗa kayanta. Maman ta shigo tare da Suleiman. Ta ce, ki kula da shan maganin ki kin ji? Kuma na duba takardar ki na ga saura wata 1 da kwana 4 ki haihu. Don haka idan kin ji ba daidai ba kada ki shiru, ki faɗa masa, zai miki duk abin da ya dace kin ji. Rusunawa ta ce, to mama, na gode, Allah ya bar mana ke, ki riƙe ni tamkar mahaifiyata, kuma kin nuna min so, babu abin da zan iya yi in biya ki sai dai fatan alkhairi. Suleiman da ke tsaye har da hannayensa yayi ya bushe da dariya ya ce, yau muna ganin danja, wai dama Halima kina doguwar magana haka? Lallai mama, wallahi zan fara kishi da ke don na ga har ta fi sakewa ma a gidanki. Kuma ni kamar ma kin daina sauna, komai sai ki ce ita, ni kam ko kula da ni ma ba kya yi. Mama ta yi masa umbulotso ta ce, kai kai ai ka gama girma, in kuma jinta nake tamkar husnata. Yau ma abinci aka zuba musu aka suka fito, tana gaba shi kuma yana bayanta, suna fitowa tare da mama. Mama ta dakata da tafiya ta dubi su ta ce, kai ka saurare ni da kyau, na lura da kai baka da tausayi, kana ganin yadda yarinya ta yi nauyi amma baka saurara mata, har gidan nan idan sun zo sai ka nuna mata mutane cewa kai mai mata ne ko? Sai kuma ta ɗan sassauta murya ta ci gaban, ka dinga binta a sannu, kaga fa yarinya ce, ba wani ƙarfin kirki ne da ita ba, ka dinga danne kwaɗayinka don Allah, kada ka yi mata lahani ko kuma kama abin da ke cikinta. Kunya ta hana shi magana, bai kuma ɗago ya kalli maman ba dan baki ɗaya jikin shi ya mutu. Kwandon abinci ta miƙa masa ya karɓa yana juya fuska ya gefe. Ban kwana ya yi mata ya hanzarta ya isa inda Haliman ta tsaya a gefen mota tana jiransa. Yi haƙuri ƙanwata, na tsaida ki ko? Murmushi ta yi. Ba komai yaya jarababbe. Idan ta yi zaro ce, lalle yarinya yau sai kin gane shayi ruwa ne. Ni kike kira jarababbe? Hannuwanta ta haɗe tana faɗin, wallahi na tuba yaya.
Gani ne ma tun ɗazun idon ka sai ja suke yi, kuma duk sun shige loko, kuna dai alaman dai abu. Kafin ta ƙarasa ya riƙe bakinta da hannu ɗaya ya ce, bari dai mu je gida kiya ƙarasa bayanin ki. Anya suka tsaya ya saya musu abubuwan buƙata kafin suka wuce gida. Babu abin da Maryam ta sa a gaba yanzu sai istighfari. Tun bayan da aka gama shari'ar nan wasu sun samu labarin abin da ya faru, inda aka dinga yaɗa jita-jita wadda a cikin labarin da suke bayarwa babu ainihin gaskiyar zance a ciki. Zinatu ta samu Mama Rabi ta ce, Mama, na tsorata da abin da ya faru wallahi, dan ma Allah ya sa wasu mutanen ma suna da fahimta, da ko fita sai ta gagare mu a unguwar nan. Mama Rabi ta maida hankalinta sosai ga Zinatu ta ce, ina jinki, me ya faru kuma? Zinatu ta numfasa ta ce, gani ga wane an ce ya ishi wani tsoron Allah, don haka mama ni dai ki faɗa wa Alhaji ya yi ma Auwal magana ya turo iyayensa a haɗa bikina da na Maryam. Mama Rabi ta ce, kada ki damu, insha Allahu babu abin da zai same ki, kuma zan masa maganar idan ya shigo. Na fahimce ki kuma baki rashin kunya ba, iyakar gaskiya ke kika faɗa, don haka insha Allahu kamar an yi an gama ne. Gida ta dawo cikin farin ciki domin dai ta tabbata Auwal ba zai ki a yi bikinsu nan kusa ba. Ɗakin su ta nufa tana lillinke dogon hijabi da ta cire. Turus ta yi gaban Maryam kwance tana birgima tana hawaye. Zaunawa ta yi ta ɗan jijjiga ta ta ce, wai ke Maryam, me yasa me ki ne kullum ana gabas ke kina yamma? Ke ba za ki haƙuri ki ɗauki ƙaddara ba? Ina ce dai Lawali nan dama kina son shi. To kuma dan ya ce zai aure ki sai abu ya zama na kuka? Miƙewa ta yi zaune tana share hawaye ta ce, Zinatu ta ci gaba da, kowa ya san ƙaddara kuma babu mai iya guje mata. Sannan idan abun da ya miki kike tunawa har kike damuwa, to ai ba laifinsa ba ne shi ɗaya. Ke ma kin bashi gudumawa gurin aikata abun da kuka aikata. Nan kike zagina kike faɗa min baƙaƙen maganganu, idan na yi miki nasiha ki daina biye masa ai. Allah ne ma dube ki ya dubi maraicinki ya rufa miki bargon asiri har kika samu ya wuce ya ce zai aure ki ba tare da an tilasta shi ba, ballantana ki ji tsoron ko kada ya wulaƙanta ki a gidansa. Maryam ta ce, kawai dai ni ina tuna yadda za mu zauna ne bayan kuma ya riga da ya gama sanin sirrina. Zinatu ta ce, wannan kuma ai ba damuwa ba ne, mutum nawa ne ya aure, mutane nawa ne suka aure karuwai kuma suka zauna da su zaman aure? Ke ai babbar sa'a kika ci da ya amsa laifinsa ya kuma biya ki damage, kuɗin fansar abubuwa da ya jaza miki. Kawai da yanzu kanki zaki yi wa faɗa, ki nutsu ki masa biyayya ki kuma dinga masa addu'a da fatan Allah ya karɓi tubanku ya shirya miki shi. Inna ta share hawayenta wanda take sauraron su tun lokacin da ta fito daga wanka. Wucewa ta yi ɗakinta tana yi ma yaran nata addu'an Allah ya ƙara shirya mata su kuma Allah ya haɗa mata kansu. Sai washe gari suka samu suka isa garin nasu. Lawali kan har yanzu jinsa yake cikin bakon yanayin da bai gane kansa ba. A baya lokacin da suna tare da Maryam babu macen da yake so da gani kamar ta, sannan kullum cikin shauki da tunanin irin badakalar da za su aikata yake. Amma yanzu wata natsuwa ce ta shige shi lokaci guda, ga kuma tarin nadama da bakin cikin abin da suka aikata ya dame shi, har wani idonsa ke yi masa ja saboda tsabar damuwa. Tunda aka fara rigimar babu wanda ya san abin da yake faruwa daga mahaifinsu sai kanin Lawali, sai Umar abokinsa, sai kuma mahaifiyarsa wadda dole ne ita ma ta sani. Don haka sai da mahaifin nasu ya tabbatar duk mazan gidan sun fice sannan ya kira Lawali da kannensa da kuma ita mahaifiyar tasa don su je su ji mai shari'a ta zartar a kansu. Suka gyara zama duk suka bayyana musu komai har zuwa inda Lawalin ya ce zai auri Maryam. Cikin takaici mahaifiyar ta ce, yanzu kai ko kunya ma baka ji ba don Allah? Kana ji kana gani zaka auri wadda ta sai da mutuncinta a titi? Ai wannan ba da darajar gidan ahalinmu ba ne wallahi. Dariya mahaifin nasu ya dube ta ya ce, haba haba Hajiya Laure. Kada fa ki manta addini ya umarce mu da mu so wa ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Kuma ki tuna duk inda ka taimaki wani to tabbas kai ma Allah zai taimake ka. Bayan haka kuma shi ya furta da bakinsa cewa shi ya kai yarinyar nan duk matakin da ta kai akan lalacewa, kuma ya ba mu tabbacin ba ta da mu'amala da kowa sai shi. Ya sassauta murya kafin ya ci gaba da cewa, idan za mu yi wa yarinyar nan adalci, kawai aurenta da Lawali shine mafita, domin yin hakan zai rage mata raɗaɗin abin da yake ya aikata mata, da duk da cewa ita ma dai da yardarta komai ya faru. Amma dai idan muka duba wannan wanda suke yadda suke zuwa gidan karuwai su ɗauko mace su wanke ta su aure ta, za mu ga cewa wannan ba wani abu ba ne wanda za a damu a kansa. Idan ma an yi shi da tsarkakakkiyar zuciya, za a iya samun ladar jihadi, kuma aure zai yi albarka su ba kowa kuma su ba ma kowa mamaki. Ya janyo wasu takardu gefensa ya cire guda uku ya ce, Ina so ki sa ma auren su albarka, ki bi su da fatan shiriya, kuma kada ki yarda ki fitar da maganar nan har wasu ma su ji. Ina so ki bar maganar nan a inda aka yi ta. Fuskarta ta ɗan saki ta ce, to Alhaji, ni dama ba wai ƙi na yi ba ai, kawai dai ina gudun surutun mutane ne, amma tun da ka fahimtar da ni shikenan, insha Allah komai ya wuce. Ina musu fatan alkhairi, Allah ya sa su zauna lafiya cikin aminci. Dukkaninsu suka amsa da amin. Sannan su ya dubi Lawali ya ce, ka zaɓi gida ɗaya cikin gidajena da ke a nan garin, idan kuma can za ka aje ta to ka yi magana mu san abun yi kafin lokaci ya ƙure. Lawali ya rusuna ya ce, ni baba dama cewa ne ta zauna can kusa da mahaifiyarta, domin su ɗin marayu ne kuma ba sa da kowa sai ita mahaifiyar tasu. Hajiya ta ce, idan hakan ne kuwa gwara ma ta zauna can ɗin ko don mahaifiyar tasu. Alhaji ya ce, to babu laifi, za mu yi magana da wani abokina sai ya nema muku gida a can ko? Lawali ya durƙusa yana godiya, sai mahaifin nasu ya ce, ka saurare ni da kyau ka ji abin da zan faɗa maka. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, sannan ka guji munanan ayyuka, ka guji aikata alfasha. Idan ka yi haka za ka tsira har gaban Allah. Ya numfasa sannan ya ci gaba. Ka riƙe musu yarinya da kyau, idan ka zalunce ta Allah ne gatanta, shi zai saka mata. Sannan duk abin da ka yi mata dan kana ganin kai mai iko da ita ne, walau na alkhairi ko akasinsa, to ka tabbata kanka kaiwa. Haihuwa za ka yi kuma za ka haifi 'ya'ya mata sai a rama a kansu. Mahaifiyar tasu ta ce, wannan ko shakka babu, kuma idan ka bi nasihar da aka yi maka tabbas za ka ga haske a rayuwarka. Ta dube shi ta ce, ka daina ganin kana da kuɗi ko mahaifinka yana da kuɗi, matuƙar baka daina zina ba to kai ne ƙaruna. Ko kai ne ƙaruna sai arzikin ya wargaje, domin kuwa zina babbar musiba ce. Allah ya shirya mu baki ɗaya. Alhaji Habibu mijin Mama Rabi ya saka aka kira masa Auwal, sun yi magana ta fahimta akan yana so a tsaida ranar aure a haɗa da bikin 'yar uwarsa wato Zinatu da Maryam. Auwal ya ce babu damuwa Alhaji, insha Allah za su zo. Sun ɗan tattauna matsalolin da suka faru musamman ma akan Maryam, wanda shi kansa Auwal ɗin ya bayyana wa Alhaji mamakinsa, ya ce shi bai yi zaton 'yar uwar Zinatu ba ce domin halin su san ba iri ɗaya ba ne. Alhaji ya ce ai ka san haka Allah ke ikonsa. Har Hassan da Husaini ma ake iya haihuwa su zo kowa da kalar halinsa. Allah dai ya sa mu dace. Sallama yau Alhaji ya nufi gida don shaidawa iyayen nasa batun, a cewar sa wai da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Lamarin Maryam kuwa abun sai gaba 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 yake. Bata da aiki sai kuka da istighfari, kullum da Qur'ani a hannunta, bata fita ko ƙofar gida. Ko magana bata cika yi ba, sai dai idan Zinatun ta matsa mata da nasiha zaka ji tana furta kalamai marasa ma'ana. Duk ta bi ta damu kanta, gashi kwana 3 ba a yi ba. Zinatu ta fita za ta siyo gawayi wanda za su yi girki. Ta samu a gidan babu abun da ake sai gulmar su. Wata mata ce ta ce dama ai tsintacciyar mage ba ta mage. Daga zuwan mutane sai an karɓe su, wai ana samun wani sakare ya saida mudu. Har aka samu wani sakare wai ya ba su gida a unguwan nan. Ai wannan idan aka bincika dama halin su ne, an zo wai an saida musu gida a unguwan mu don neman su ɓata mana yara. Wata daga can gefe ta yi shewa ta ce in ma aka bibiya matar ma har uwar ma tana taɓa bariki, domin kuwa an ce nonon alƙalin ɗa duk yadda kai halin uwar ne suka ɗauko. Zinatu tana tsaye tana sauraron ikon Allah har aka auno mata gawayi ta fito bata daina sharbar hawaye ba. Tana zuwa ta fashe da kuka ta labarta wa Inna duk abin da ya faru. Inna ta ce ki daina kuka Zinatu, kowane bawa da irin tasa kaddarar, mu kuma irin tamu jarabawar kenan, sai mu yi fatan Allah ya sa mu cinye kuma ta zamo alkhairi a gare mu daga ƙarshe. Maryam da ke cikin ɗaki ta rushe da kuka ta dinga sambatu. Wunin ranar babu wanda ya wata walwala a cikin gidan. Karfe 2 Zinatu ta yi shirin safiya Islamiyya bayan ta rage wasu ayyuka na gidan. Inna tana zaune tana nazarin rayuwa bata ce komai ba. Ba kuma komai take tuna ba illa mahaifin Maryam. Mutum mai son mutane, mai kyautata ma iyalansa, ba mai kuɗi ba ne, amma yana da zuciyar nema, sannan kuma ƙoƙarinsa ya wadata gidansa ne da komai na buƙata. Ga fara'a ga iya soyayya, saboda shi mutum ne mai ilimi kuma ya san rayuwa yadda ya kamata. Cikin haka ne ta tuna yadda wani bawan Allah ya dame ta kusan duk bayan sati sai Alhaji Habibu ya turo Mama Rabi gurinta don ta lallashe ta ta amince da shi su yi aure don ta ƙara wa kanta daraja idon al'umma. Har Mama Rabin take cewa ke dai ba ƙaramar yarinya ba ce, kin san yadda duniya ta zama. Yanzu za ki ji ana fara cewa zaman kanki kike yi, har ma a ce ba a san asalin yaranki ba. Ki dubi Allah ki rufa mana asiri ki aure don ku tsira da mutuncinku, kada ki jawa yaranki. Da irin waɗannan kalaman take jan hankalinta sai ta ji kamar mata amince, sai kuma wata zuciya ta ce ta bari sai ta aurar da yaranta tukun.
Kasancewar yau Asabar ce babu aiki, Sulaiman bai tashi da wuri ba. Halima ce dai take ta lallabawa tana ƙoƙarin haɗa musu abin kari. Sai da ta kammala ta gyara ɗakin girki, sannan ta ɗan gyara falon inda ya yi datti. Ɗakin ta wuce ta yi wanka, ta yi komai, ta shafa mai sakamakon zafin da ake ta tashi da shi, kawai ta murza turaren Dil ta fasa shafa man ɗin. Wata doguwar riga ta saka mai kalar sararin samaniya, ta yi mata cif, cikinta ya fita sosai kuma ƙugunta ma ya fita. Idan ta yi tafiya kamar da gangan take juya su, wato suke jujjuyawa su abubuwan nata. Ɗayan ɗakin nasu ta koma inda yake kwance har yanzu. Lallaɓawa ta yi ta kwantar da kanta a jikinsa, ta ɗan ja gemunsa, hannunta ya riƙe, ya buɗe idonsa a hankali ya ɗauke su a kanta. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba domin rigar ta amshi jikinta, ga cikinta da ya fito caras da shi. Ko da shi idonsa ya kai fuskarta sai ya saka dariya, ya riko ta gaba ɗaya ya kwantar da ita a jikinsa. Taɓe fuska ta ce, "Ni dai yaya daga wannan an gama, tun da dai dariya kake min, wallahi ba zan ƙara abun nan." Don tsabar mugunta, a maimakon ma ka taya ni laulayin ma sai da muka dama furar tare, zaka wani gudu ka bar ni ina shanyewa, har da wani tukuicin ma dariya kake min ko? To wallahi ba zan yarda ba. Ta ƙara shi zancen cikin shagwaba. Kumatunta ya sumbata, kai bakinsa ya saitin kunnen ta ya ce, "Ni fa ba da ke nake ba fa, da fuskar ki nake. Kin ga yadda ta yi kyau kuwa?" Ture shi ta yi ta za ta mirgina akan cikinta, ya yi sauri riƙe ta yi birkito ta ya ce, "Wasa fa nake miki yar kanwas, kada ki yi wa bebin mu rauni mana, kin ji ko?" Bakinta ta murguɗa masa ta ce, To ni na ji dai, yanzu a tashi a yi wanka. Ai na ga kai da ba ciki gare ka ba ma har ka fi ni ma ƙoƙarin tashi da wuri ko?" Saukowa ya daga kan gadon yana lankwasa yatsun hannunsa ya ce, "Komai kika faɗa ni dai ni na yadda, ai kuma dama masu ciki, dama kuma masu ciki, ai ku sarakai ne ko?" Ya kai hannunsa zai balle maɓallin gaban rigarsa sai ya ji ta kwantar da kanta a bayansa. Sauƙi hannun nasa ya maida su baya ya riƙe ta ya ce, "Yauwa, mu je ki taya ni wankan ko? Kuma zan fi shiryawa da wuri in kika taya ni. Dama na ga kwana biyun nan ma kin daina yi min kwalliya, ni nake yi wa kayana da kaina." Zamewa ta yi ta dawo gabansa ta taya shi cire kayan, sannan ta janyo masa tawul ta kama hannunsa. Sai da ta ga ya fara shiga kawai sai ta juya da saurinta tana dariya ta ce, "Haka kawai ni ba agwagwa ba a dinga saka ni wanka da yawa. To ni dai na yi wanka na tun ɗazu, don haka yi sauri ka fito in yi maka kwalliyar har da jan bakin." Lekowa ya ce, "Kin ci bashi yarinya, wallahi tallahi ni ma yana rama." Kafin ya fito ta gyara ɗakin, ta feshe ko ina da turaren ɗaki, sannan ta fito ta fesa, ta fito masa da kayan da zai saka da turare ta feffesa. Wando iya gwiwa da farar riga mai gajeren hannu. Tana gyara kan madubinsu na kwalliya ya fito yana goge jikinsa. Ita ta taimaka masa ya shirya kafin suka wuce suka karya kumallo. Yana zaune akan kafet, ita kuma tana gefensa yana matsa mata kafarta. "Ya kamata fa mu je a sai kayan baby, ko ba mai yawa ba ne ya kamata. Tunda dai yanzu cikin ki ya shiga watan haihuwa, za a iya haihuwa a kowane irin lokaci." "A'a, ni dai kawai wallahi a bari tukunna." "A'a. Ake kullum kamar mutumiyar da haka ma kike, wai mutum sai an yi magana sai ya ce ko tsofaffi ma ba za su nuna miki riko ba wallahi." "Eh din, ni dai na ji wallahi." Suna cikin hakan suka ji saukar ruwa da ƙarfin gaske. Har iska tana kaɗa labulen da suka zagaye falon. Miƙewa suka yi kusan a tare suka kulle tagogi da ƙofofin falon. Har ta koma ta zauna ya yi saurin tare ta ce, "Mu je ki bacci. Ba na son baccin nan ya fara tambayar ki tun kullum da asuba in kika tashi ba kya komawa bacci." Suna shiga ɗakin ya kulle da makulli ya ce, "Ki kwanta, ni zan cike wasu takardu kafin nan ni ma in zo in taki bacci." Sai da ta kwanta har ta rufe ido ta ji ƙarar wayarsa. "Yaya, ana kiranka. Duba min ki ga wane ne." Miƙewa ta yi ta janyo wayar ta ce, "Mama ce." Tasowa ya kwanta gefen ta ya jawo ta ya karɓi wayar. Yadda ke famar ruri ya ce, "Assalamu alaikum hajiya mama." Daga can ɓangaren ya ce yau ta ce, "Yauwa, yau kuma wasu zolaya ne bisa kanka. To ni kira ne in ji lafiyar 'yata." Muryan yara ya yi mata. Ya ce, "Wai mama, yaushe ma kika daina sona ne ni wallahi? Kullum ke Halima ce a ranki. To ni ma daga yau idan na zo gidan nan gurin babana zan zo ba ke ba." Dariya suka yi gaba ɗaya kafin suka gaisa da Halima, sannan ta tambaya, "Babu wata matsala dai ko?" Halima ta ce, "Babu komai mama." "To haka ake so, Allah ya sa mu ji alkhairi, amin." Suna ajiye wayar wasu suka sake sarkewa kamar da bakin ƙwarya aka dinga ruwa. Kawai sai suka ja bargo suka lulluɓe domin kar sanyi ya sauka irin mai shegen shiga jikin nan.
Saboda haka kun san dai ba sai na faɗa ba abin da za a cikin bargon. A zafafe yake yin komai, cikin hikima take taimaka masa har ya samu abin da yake buƙata, wato abincin ɗin da abin nan ɗin. Tana lura da shi kwana biyu ya rage kusantar ta saboda nauyin da cikin ta yi mata, kar ya je ya ɓallo musu ruwa ta haihu. Amma a haka take yin yan dabara, ko bata ko abun nan ma dai sai ta neme shi ko bai nema ba, kawai don ta faranta masa rai, kuma ita ma dai tana ɗan jin abubuwan cikin abun nan sosai da sosai. To, Halima tana da kishi wanda har takan yi mamakin kanta a wani lokaci. Lokuta da dama idan zai fita sai ta ji ba ta so, don kada ya je ya haɗu da mata abokan aikinsa, kuma kada ya duba marasa lafiya mata, ba ta buƙata. Wallahi ita ji take kamar ma kare rinka zuwa. Shi kuwa idan ya ga haka ya fara zolayar ta kenan, yana faɗin, "Bari in yi sauri in je, akwai wata yarinya da muka yi alkawarin haɗuwa da ita yau a ofis ɗina, ta ce tana da bakana da ni." Idan ta ji haka sai kawai ta kama dariya ta ce, "Ai ba haka ba ne ake haɗa shirin ma, sharri ne kake ƙoƙarin yi. Je ka, tunda kai ai dai na san ma tsoron ma, wallahi tallahi a'a." Haka ne za ta dinka yin kame kame. Ni ma kuka ji ina ta kame kame, na gagara gane inda ne zan abin da zan faɗa ne fa a gurin fa nake fakewa da kame kame fa. Saboda haka a nan gurin zan dakata. Wata ma haka nan tana da kishi haka nan fa, kawai dai dan abun nan ne bai faru fa, amma ta dinka wani turo turo gulagulan idanuwa wai tana kishi, tana kishi. To wallahi tallahi in ma da ki rage kishi, gwara ma ki rage. Ni dai na san da wanda nake yi, kuma baran kira sunanta Zaliya ba, kar ku ce ma da ita nake yi, gwaran faɗa muku ba da ita nake yi ba.